To jama'a, assalamu alaikum. Yau za mu gabatar muku da wani sabon darasi ne ta yadda za ku haɗa kalanda, poster, ko kuma kalanda irin na siyasa, ko kuma kalanda na graduation. Insha Allah wannan shine darasi na farko da za mu dinga gabatar muku da shi. Allah ku dinga bibiyan mu a Nasreem Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Yau za mu yi magana akan wani application ne na waya wanda ake kira da PixelLab. Da shi za mu yi wannan editing. Yanzu insha Allah wayoyinmu sun zama kamar kwamfuta ne. Kaga wani abun za ka iya tsara shi akan wayarka kenan, kafin nan sai ka je kai ma mai kwamfuta ya je maka editing. Dan Allah ku dinga bibiyan mu a Nasreem Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Mun gode. Yau za mu yi muku darasi ne akan yadda za ka yi editing hotonka ya zama kamar poster kenan insha Allah. Da farko abubuwa guda uku muke da buƙata. Da farko ana so ka samu Google Chrome ɗinka kenan. Bayan ka samu Google Chrome, sai ka zo ka samu PixelLab. Google Chrome za mu yi amfani da shi ne wurin cire ma bidiyo, wurin cire ma hoton background insha Allah. Ku shiga cikin shirin.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Sai ka zo ka buɗe datan wayanka. Bayan ka jawo sama haka, sai ka buɗe datan wayanka. Bayan ka buɗe shi, sai ka zo ka shiga Google Chrome, gashi nan. Google Chrome gashi nan ya buɗe. Sai ka zo wurin search engine. Bayan ya buɗe maka haka, sai ka rubuta remove, sorry, remove BG. Gashi nan ya fito, sai ka danna shi haka. Dan yi haƙuri, kun san duk abin da za ka yi amfani da shi akan intanet ne, dole sai ka yi haƙuri. Sai ka zo ka ce upload image. Bayan ya buɗe, zai kai ka ainihin inda hotunanka suke kenan. Bayan ya kawo ka, sai ka zo browse, saboda ni hoton da nake so in yi amfani da shi na tunanin kamar ba yana nan ba ne. Bayan ka shiga browse, sai ka yi haƙuri buɗe maka. Sai ka zo nan wasu ga layi-layi nan guda uku, ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo kan gashi nan gallery ɗinka kenan. Gallery zai searching ya buɗe. To ga gallery ɗinka ya buɗe, sai ka ɗan yi haƙuri ka jira shi. Wane hoto ya kamata a ce mun yi amfani da shi? Bari mu shiga nan saboda za mu yi amfani da wani bai yi ba, bari mu canza wani. Kawai bari mu zaɓi hoto a nan saboda aiki ne za mu yi ta shaf-shaf. Ɗan yi haƙuri. Yawwa, ga wani hoto nan, za mu yi amfani da wannan. Sai mu ce done, mu jira mu gani. Wani lokaci ana samun matsalar network ne, za ka iya turawa ka ga bai cire ma background ɗin ba. Allah ku dinga danna mana alamar subscribe, kuna danna alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To gashi nan yana removing background ɗin. Bayan ya gama, zai nuno maka haka kenan. Sai ka zo ka taɓa download. Gashi nan kamar ya gama mana downloading kenan. Sai ka janyo ƙasan nan, janyo ƙasa. Sai ka kulle datanka haka. Bayan ka kulle datanka, sai ka koma ka ci gaba da aiki.
Sai ka zo ka buɗe Pixlr. Yauwa, sai nan ka sa 1000 kenan haya ɗin. Yauwa, to ga shi kun ga yayi. Amma duk da haka ya ɗan yi tsawo, ku ɗan yi haƙuri. Ba na so ya kai haka. Bari mu sa shi a 900 shi kawai, saboda tsawon kar ya yi mana yawa. Yauwa, to kun ga ya yi mana a haka daidai size ɗin da muke buƙata kenan. Sai ka zo nan wurin plus ɗin nan, sai ka je ka ce from gallery. Za ka ɗauko ainihin hotonka kenan da ka yi cire mishi wannan background ɗin. Da Allah ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko Nasirin Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Ga hoton nan. Mu da yake hoton ba ma son shi complete, za mu yanka shi yadda muke so. So ok. Kun ga hoton ya zo ya bayyana kenan ko? Bayan kun yi haka, sai ka ƙara yin plus, sai ka zo ka zaɓi kalar. Yauwa, dama ya ce mu saka mishi wannan hoton shi ma. Za ka iya sa hotuna ko guda 10 ne. Bari mu rotating ɗin shi. Sai ka ƙara plus. Bayan ka yi plus, sai ka yi sama, ka zo ka nemi kalar background ɗin da kake so ka sanya ma wannan ɗin kenan. Bari mu duba wane background ya kamata mu saka, mu saka, mu saka, mu saka shi. Da kun ga dai. Za mu ɗan yi amfani da za mu zaɓi kowane background kawai. Bari mu yi amfani da wannan. Zooming ɗin shi yadda kake so. Mu a haka muke son shi, sai ka zo nan, za ka ga front, sai ka sa shi a back. Yauwa, to kun gani yadda hoton shi ya fita very sharp kenan. Sai ka zo in akwai inda akwai wani rubutu da dama kake so ka ɗan yi misali, duk za ka iya yi. Sai ka zo ka inda aka yi alamar, za mu zo plus ɗin again, mu zo mu ce text, sai ka rubuta sunan shi Abdullahi ne. To gashi nan. Kun gan shi, za ka zo ka zaɓi yanayin style ɗin da kake so.
To kun ga kalan ya ɗan dace da shi a haka, haka za mu bar shi. Za mu iya zuwa nan ma mu ɗan yi rubutu. To duk yadda dai ya kamata ka yi dai, duk dai za ka iya yi. Misali, za mu ɗan ɗauko wani ɗan logo mu ɗan ƙara sa, da yake dai abun na waƙa ne. Bari mu nemo wani alaman speaker haka. To wannan kenan. Bari mu nemo wani alaman waƙa ko? Da Allah ku yi haƙuri, ba ma so bidiyon ya yi tsawo ne. In dai da akwai wani abun ma. Na san dai ina da alamun abubuwa na waƙa haka. Nan bai yi ba. Kawai bari mu bar shi a haka. Sai ka zo ka ce saving. Ka ce saving, za ka zo custom ɗin nan, ka zaɓi high quality, ka saving ɗin shi. To mun gode, mun gode, mun gode. Da Allah ku dinga bibiyar mu a Falash Media TV ko kuma Nasirim Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Dinga danna mana alamar subscribe, kuna samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.